Annabi Idris. Mai Allah ma Allah ya ci gaba.
ورفعناه.
Wa rafa'nahu makanan aliyya. Allah ya ce muka ɗaukaka shi, mun ɗaukaka Annabi Idrisa a matsayi mai maɗaukaki, mun ɗaukaka shi makanan, matsayi ainihin aliyan maɗaukaki. Malamai suka ce wannan annabcin da aka bashi a matsayi ne babba. Qalu, malaman tafsiri suka ce ai huwa sharafun nubuwati, watan girman annabci, watan kaman ma ainihin darajar annabci da Allah ya bashi, wazzulfa, da kusantuwa ga Ubangiji, ay wazzulfa inda Allah. Aw al-muradu bi raf'ihi, malaman tafsir suka ce ana nufin abin da ake nufi da ɗaukaka shi, an ɗaga shi, an ɗaukaka shi ila al-makanil ula, ta an ɗaga shi zuwa ga wani wuri mai maɗaukaki. Ina ne wannan wuri? Ai iskanuhu fil jannati, yadda aka aje shi a aljanna. An ce Annabi Idrisa ya ce to yana so ya ga gidan aljanna. Aka kai shi gidan aljanna, ina gani yana shiga ciki kawai sai ya ki fitowa. Kin da ka gama gani ka fito, ci to ai ni ai an ce wanda ya shiga aljanna bai fita, kuma an ce ba mai shiga aljanna sai mutum ya mutu, to na mutu, an naɗa namu mutuwa, don haka haka za a bar ni a ciki. Aka ce wannan bawan Allah dai an ce an canza masa suran sa na mutane zuwa ga kamar tsuntsu ko wani abu na haka, don dai ba a so wani ya fara jin daɗin aljanna sai manzon Allah ya sallama. To an to wannan dai fasarori ne. To Allah ya ɗaga martabansa ya zama shi annabi manzo mai daraja. Kuma jika ne na Annabi Adamu, shi Idrisa. An rawaito cewa wato ala Rasulullah sallama an sallama yake cewa wato wani sahabi ne yake cewa wai shin a aljanna wato akwai dare da rana? An sarka cewa a'a, babu dare babu rana, kullum haske ne, in ba a bacci, mutum ba zai bacci ba a aljanna. Ai ba ka bacci sai ka gaji, to ba magana gajiya balle haka bacci, sai dai kawai mu hau kan gadon aljanna mu ta ainihin birgima, mu juya nan mu juya can, duk inda ke jefa ga katifu na masu laushi. To ba gajiya da zaki ji haki bacci. Ga abinci nan kala kala, nau'i nau'i, ga ruwan sha nan, ga zuma nan, kuma ba a zuwa bayan gida, ba toilet a aljanna. An faɗa mini gidajen da ba toilet a duk duniyar nan, tun daga America har Najeriya, na ne ba toilet? Duk wani da mutum ko mun babu mutum sai ya je ya ba zaga, duk gayu sai an je bayan gida. To amma aljanna ko su aljanna ba a bayan gida, ba a bawali, ba a zawayi, ba a wasu abubuwa, ba a kaki, ba a majina, ba ciwo, ba tsufa, ba wani damuwa. Allah ya faɗa cikin wata sura ke cewa masalul jannati allati wa'ida almuttaquna, kwatankwacin aljannan nan, misalin aljannan nan da Allah ya ma masu imani alƙawari. Allah zai ba mu labarin me yake ciki, kowa sai kada kunninsa ya ji. Allah ya ce fiha anharun min ma'in gairu asin. Cikin aljanna na rahama akwai ƙoramu, rafuka na ruwan daɗi wanda ya fi suwa mota, ya fi faro na duniya, mai daɗi, gairu asinin, wanda ba zatsi. Wa anharu min labanin lam yataghayyar ta'amuhu. Akwai koguna, akwai ƙoramai, rafuka na ruwan madara. Oh, gashi baya tsami, ba a sa kuka a kaɗa irin na duniya, ko a samu ainihin madaran waken suya a haɗa a mu ce fura ne da nono. Ainihin madaran kogi kogi ga nan, ba shi tsami, baya bashi bashi. Lam yataghayyar damu, wanda baya canza ɗanɗanonsa, bai canza, bai tsami. Wa anharu min hamrin lazzatin lisharibina, haka yake ko? Sannan akwai kuma ƙoramu daban-daban, rafuka daban-daban na giya, ba fa irin giyan duniya mai sa hauka ba, Kamar irin juice ɗin da muke sha ne ai, nau'in tsimi tsimi masu zaƙi, da zoɓo drink da ginger drink. Akwai shi a aljanna ba? Akwai shi a aljanna na ginger drink ɗin nan mai ɗanɗanon citta. Akwai lazzatin lisharibina, abun daɗi ga mai sha, baya sa a ɓata rai in an sha giyan aljanna. Allah ka shayar da mu, amma Allah tur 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 ka raba mu da giyan duniya. Allah kare mu abinda ba daɗi ba daɗawa kuma ta isa mutum hauka. Ga babban mutum yana bauli a tsaye a gaban mutane. Babban mutum kaga ya je gaban awakai yana cewa sannunku, ku gaishe min da Malam Mudi in kun je gida. Subhanallah, ba hankali. La shirya kare mu. Duk abin da ya sa musulmi hankalin shi ya gushe, to ba a so musulmi amfani da shi. Duk abin da zai jikitar maka da hankalinka, to kai musulmi Allah bai so ka amfani da shi. Duk shi yasa annabi ke cewa kullu muskirin haram. Duk abin da zai sa mutum ya maye, to haram ne. Don haka ina matasan mu da ƴan mata wanda wai za a ce a sha wani abu don wai a cajin ƙwaƙwalwa, don ka manta da abin da ya dame ka, to wannan haramun ne. Ki je ki samu ƴar kazan ki ke fefe su da ƴar ɗan zoɓo drink ɗinki ko wata madaran ki sha, fura da nono ki sha ki kwanta, ki addu'a ki kwanta, wahala zai tafi. Amma ka je ka samu wani ƙwaya ko wata abun sha wanda zai jikitar maka da hankali, ka je ka zagi Allah ko ka zagi iyayenka ko ka kashe mutanen anguwanku saboda shaye-shaye, to da kai wannan kuma kayi wancan. Je ki sallah, ki nemi Allah ki sallah raka'a biyu. In kin gama, samu farfesun ki kici, ki samu cike cikin ki shayar madaran ki, ki kwanta. Ya fi da ka je ka samu wasu abubuwa wai wanda zai ɗebe maka tunani na hauka. Allah ce wala taqtulu anfusakum, kada ku kashe kawunanku. Inna Allah kana bikum rahima, Allah mai tausayin ku ne, bai so kashe kanku. Na matasa da ƴan mata, kada ki ce an hana ni wane ko ni ban samu abin da nake so don haka kashe kaina zan yi. To daga nan har lahira, har wuta, daga nan har gidan wuta. Allah baya so a kashe. Allah bai ce ba shari'a addini bane. Duk in cikin duniya da zai dame ka kai musulmi, ka dogara ga Allah. Kada ka riga malam masallaci ki za ka kashe kanka. Duk wanda ya kashe kanshi kuwa, to duk ya zama ya mutu kafiri. Idan ya aikin baban giwa, ibadan da yi bai da Allah ba kenan. Ai ba a kisan kai. Dogara da Allah ake yi, tawakkali. Wanda suka fi mu sun samu damuwa a duniya, ba su kashe kansu ba, addu'a suke ta yi. Annabawan Allah sun samu damuwa a rayuwarsu, suka daure, ba su kashe kansu ba. Sun san Allah na san da su, kuma sun san akwai lada. Duk jarabawa da Allah zai jarabci bawa da shi, wallahi na wahala ne, sai an cire maka zunubi, an sa maka lada. Annabi ke cewa hatta kaya da zaka taka a hanya ko ke tuntube, hatta takalminka ma ya tsinke a hanya, Allah sai ya baka lada, ya sa maka, ya cire maka zunubi. To balle kuma abin duniya, gidan duniya. Ba a cewa za a kashe kai, haramu ne. In mutum ya mutu, ya mutu dan wuta, da kare mu. Don haka ya ce wa anharu min asalin musaffa. Akwai koguna, akwai kogi daban-daban, koguna, rafuka, ga sunan na zuma, tacaccen zuma lafiyayye. Tun fa da Allah ya halicci aljanna fa yayi wannan fa, har yanzu yana nan tun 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 fa, har yanzu bai tsami ba. Allah ya tsara abinsa. Shine ainihin firizan Allah kenan. Ainihin ma'ajiyan Allah da yake ajiye bai lalacewa. Ana nan ana jiran mu mutanen Kado. Ana nan ana jiran ku matan Kado, ku zo ku shiga aljanna in kun bi Allah. Allah kai mu wannan gidan daɗi. Ko duniya ka samu yalwa da jin daɗi, ai ka samu aljanna duniya. To ina kuma ga aljanna Allah da ya gina da hannunsa. Ba maganan ɗauke wuta, ba maganan sola ya ba rana, sola bai caji ba, duk ba wannan. Ba maganan tsadan kaya, ba maganan tsadan fetur, duk an manta da shi lokacin da mun manta da wannan tsiyan, sai ci kayan su, mun shige aljannan Allah. Kuma haka bane? Ba maganan yan bindiga, Su zo su tarwatsa ƙauye a gudu. Duk an tafi da su wuta. Ba wani ɗan banza a gari a ce na yawo wai an shiga aljanna, 'yan wuta shiga wuta, ko a ce akwai wasu kuma area boys a wannan a duniya kenan. Ai mala'iku sun gama da su tuntuni, duk za a gama da kowa. Ba mai yawo a waje mai sintiri sai mala'iku suna gadin mu. Amma a duniya nan fa gidan tsoro, hanya za ka fi nan da zuwa Kaduna ko zuwa ina ne, Katsina ko Kano, tsoro kake yi. A gidanka tsoro ka a kwashe ka. To yanzu ma ya kai mu har sallah ba ake yi, aka ce a sallah ƙauyuka tsoro ake yi. Akwai wani garin da aka ce suna sallah, aka tarkata, bayan sun aka tarkata su, aka gama sallah aka tarkata su sai daji. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ka man ɗauki, Allah ka man ɗauki. Kuma wai musulmai ne suke wannan, musulmai. Jama'a, musulunci shi sa musulunci ba a baki yake ba, aiki ne, zuciya ne, ba kyawu ba, ba wani zara ido ba, wallahi ba riga ba. Imani musulunci shine aiki. Aiki a zuciyanka ta yadda, gaɓoɓinka ya aikata. Ba kawai ni ɗan musulmi ba ne sai an kana aikin Allah, sai ka yarda da Allah. Don haka me gaba?
لهم فيها من كل الثمرات ومغفرة.
Walahum fiha min kulli samarati. Yan aljanna duk wani nau'o'i na ƴaƴan itatuwa da ake ci a ji daɗi, su ayaba, su gwanda, su menene, gwaba, ga sunan, su wannan kankanan nan duk suna nan lafiya, ba irin kankanan Najeriya ba. Duk wani nau'in ƴaƴan itatuwa in suna so za a ba su. Shine walahum fiha min kulli samarati wa maghfiratun min rabbihim. Ga gafara kuma, ruwa ruwa, Allah ya gafarta musu, ya yarda da su. Kaman huwa khalidun fi nari, wanda aka yi mishi wannan tagomashi, aka yi mishi 19 na arziki, aka kai shi aljanna, ba mutuwa, ba ciwo, ba komi, ga kayayyaki nan duk sai wanda ka da maka sa, tufafi daban-daban na karan miski. Ana tuna wani tufafi yau karan miski da ana sa mata a cikin gara ƙwallon mutala in za a kai su gidan aure. Alhariri mai gashi da alhariri mai santsi, kayayyaki wanda ba a kama wuta, lafiyayyun kaya wanda duk in mace ta ko muninta sai ta yi kyau in wannan tufafin aljanna. Ya yi kama da wanda yake ainihin kaman huwa khalidun finari ko?
نعم.
Wanda aka yi mishi wannan gidan daɗin ya yi kama da mai dawama a wuta, wanda zai dawama a wuta kafiri, kaga bai ba. Wasu kuma an hamiman ko?
فقطع أمعاءهم.
Eh, fa ko?
وسقوا ماء حميما.
Yawa, wasu kuma an hamiman, kuma ana shayar da su ruwan zafi. Su yan wutan sun yi kama da wancan ɗan aljannan wanda ya sha daɗi. Faqatta am'a'ahu, har ma in sun sha ruwan zafin ya rinka yayyanke musu hanjin cikinsu, kayan cikinsu, su amaito shi. Gashi kuma lahira ba mutuwa, kayan ciki ba za a amaito, sa'an nan kuma ran mutum nan tare da shi, a ce kuma sai ya sha ruwan nan. Don haka lalle shi Allah ba wasa ba. Don haka mu ta ƙoƙari na aikata aikin alhairi. Akwai gidan daɗi, nan ba a sha ba can za a sha, ko kuma a sha a nan kuma a sha a can. Wannan kenan. Mu ci gaba da koma cikin karatunmu na abun nan.
ورفعناه مكانا عليا.
Wa rafa'nahu makanan aliyya. Shi annabi Idrisa muka ɗaukaka shi maɗaukakiya, watan ɗaukaka maɗaukakiya, muka ɗaukaka shi an yi ɗaukaka mai daraja. Ai ila sama'in rabi'a, an ce annabi Idrisa yana sama ta huɗu ne. Da annabi je mi'raji aka kai shi sama da shi da mala'ika Jibrilu, ya ga mala'ika Idrisa, ya ga annabi Idrisa a sama ta bakwai, jikan Annabi Adamu kenan. Jama'a musulunci, waɗannan mutane sun fi mun fi su wayo ne? Waɗannan mutane mun fi su imani ne? Duk da ƙarfin imaninsu da wayansu sun tsaya a duniya sun rage, duk ba a rage ba. Jama'a musulunci, duniya na mata ji ba mutuwa ake yi a wasu zo wasu tafi. Domin ma san fa cewa dole wutan sai mun tafi, ko da rashin lafiya, ko da lafiya, ko ba lafiya, ko.
Ko da ciwo ko ba ciwo. Wallahi in za mu shirya mu shirya. In za mu cire damuwa da mu cire. In za mu zama mutanen kirki mu zama mutanen kirki. Yawa, in za mu tuba daga zulman mu tuba tun gabanin a zo a tafi da mu gidan asali. Inda mugunta a cikin zuciyoyinmu mu kakaɓe shi, mu yafe ma junanmu. Wallahi. In jiya ma na manta ban ƙara muku labarin matan nan ba. Na manta. Bari zan ci gaba. Ko ya zama ɗaura ne kawai yanzu. Don haka in za mu cire mugunta da hasada a ran mu cire. Musamman game da labarin matan, ashe kaga ba ka samun ɗaukaka da daraja sai ka zama mai wankakken zuciya, mai imani, mai tunani mai kyau, wanda ba ka jin haushin wani, ba ka neman wani halaka ko wulaƙanta. Da wannan hajiyar matan nan na jiya aka sa laya a bakin gawa ya ɓame an ran da safe aka tattara gawa aka kai ta, tana ta kuka tana birgima, yanzu shikenan mun ke kika rage mun, yanzu shikenan kin tafi kin banni, ya zan yi da raina? Ki tsaya ki ma Allah aiki hajiya, shi ne maganin ki. In baki ma Allah aiki ba duk kukanki. Wala yanfa'u niyahatu mimman yanuhu, nishin mai kuka bai mishi amfani, kukan mai kuka Allah bai mishi amfani in bai tsaya bai Allah ba, in bai tsaya gyara aikinsa ba. Jama'a musulunci, aka ɗauki mata ranga-ranga sai kabari, aka sa ta kabari. Daga sa ta kabari aka rufe kabarin nan, wannan kishiyar nan mai 'ya'ya uku nan ta kama hannun 'ya'yanta kawai sai aka tafi ta gidan nan da sassafe ta bar gida. Ba miji na kallanta amma ya kasa ce mata ina zaki. Mutanen gida na kallanta ba wanda ce ina zaki, ba in ba in aka ta tafi har yau ba ta dawo ba. Kuma a cikin garuruwan arewa wannan ne aka yi, ba zan faɗa ko garin ba. Na ba shi da ke wannan saboda neman duniya, ki ma ƴar uwarki magani ta lalace ta ita iyayenta duk kowa, har iyayenta ba wanda ya tambaye ta, har iyayenta ba wanda ce ina wanci. An riga an musu sihiri, an rufe bakin su kamar da bakin gawa ta ɓame ɓam ba magana ko, to haka bakin sauran duk zai shigo. To da yawa haka ake yi. Wasu mata suna ma mazajensu, za ka zama kurma, duk abin ta dama kawai shi za ta yi, ba za ka ce me yasa ba hajiya. Wallahi mu ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah. Yawa, ko a kan bakin oga, kai mai oga hidima, duk abin da kai kawai kenan oga ba zai magana ba. To wallahi oga zai kama karan kiyama taraf ran kiyama ce ga wanda ya mun magani na kasa magana. Yawa, mu ji tsoron Allah, ba wasu Ramadana ba. Ni kama za mu zura a guje. Wallahi mu ji tsoron Allah kullum, tun daga Muharram har Safar har Rabi'u Awwal, Rabi'u Sani, Jimada Ula, Jimada Sani, har zuwa Ramadana. Tsoron Allah ruwa ruwa, ba wasu Ramadan ba. Jama'a, duk mun zama masu bautar Ramadana yawanci. Da watan Ramadana ne za ga mutane sun koma ga Allah, a cika masallaci fam fam fam. Matan da ba ta sallah akan lokaci, watan Ramadan za ga tana sallah. Matan da ba ta sadaka, watan Ramadan za ga ta yi. Mutanen da ba su maka magana ma da ana maka magana. Ina ga wata malam ya azumin dai wani ko da ko in ba kamar kurma ke ma ina ga kamar su haka, amma da Ramadan sai gana ma yaki. Jama'a, mu maka mu faɗa. Samarin da ba sa sallah da azumi za ka suna yi. Jama'a musulunci, ubangijin Ramadana fa shine ubangijin sauran watanni. Allah ya sa mu dace. To wannan baiwa Allah haka ta bace shiru ba wanda ya tambaye ta har yau. To shine matan take faɗa ma malamin, take to kaji ɗan kaɗan daga cikin abubuwan da na yi a wannan duniya na lalacewa. Ɗan fa kaɗan ne, ɗan kaɗan kenan da abin da na yi nake yi. Ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Baiwa Allah, ke ko me kai ki wannan shari? Wannan mata dai ya ta ƙare, ya ta ƙare oho. To kunnunku, ku riƙe kunnunku da kyau, mu kula kada san duniya ya kwashe mu irin wannan muguntan.
Duk wanda ya raba mata da miji ko ya raba uwa da 'ya'yanta, to wallahi ya raba ma kanshi aljanna ne. Kake yadda ki shiga tsakanin miji da mata, ɗan uwa da ɗan uwa, iyaye da 'ya'yansu. Wallahi mai hankali, wannan duniya fa ba a dawama. Kuma duk wanda yake mugu ne shi mai mugunta, ƙarshensa in ya zo sai ya raina kansa, sai ya raina kansa tun daga duniya har lahira, har kabarinsa wuta zai gani. Don haka akwai matan da aka zo mata wankan gawa, sai kawai ita matan ta zo wankan gawan, sai ta ga macizai kawai suna yawo a kanta, kawai suna ɗaga kai kamar za su sare ta.
Wani yaron ta fito waje.
Eh, Allah mai ɗan yaron nan take tsungulin shi daina.
Ta fito waje da shi.
In ba tsungulin take yi ba, ta ba shi abin da yake so don Allah. Eh, ko haka ba ne? Allah ya ba ku lada. Wani yaron duk abin da kai mishi sai ya kukan nan. To shi sa iyaye ba wanda zai iya biyan ku sai Allah. Mu maza mu sai mu ta muku faɗa ba, ya yaro ya damu da kuka. Inda a ce za mu ƙarfi ɗan mu rinka ɗan taya uwar gida da mun kai ina, sai mai ƙarfin imani. Sai mai ƙarfin imani mai gidan zai ce kawo yaron nan in taya ki aiki, zai ki aiki ba na shi. Akwai irin wannan iyayen, akwai mazan amma ɗaiɗaiku. Ba mu cika wannan ba, sai ka zai dame ka. Na gani? Don haka wannan damun da ake muku lada ne hajiya. Eh, ɗayan suka taso ladan da kuke samu yana da yawa, Allah ƙara mana haƙuri. To wannan kenan. Don haka wajibi ne mu tashi tsaye, mu san cewa duniya ba gidan zama ba ne. Wallahi. Ni na ga matan da take zuba ma abokinmu ne, muna primary school. Ba zan manta ba. Kishiyar uwarsa ce, uwar ta fita. Saboda mugunta na waɗansu matan. Wallahi in za ta zuba mashi tuwo, sai ta ɗan goge floor, sai ta zuba tuwon a nan. Sai ni ba baiwa ka bace, in za ka je ka wanke kwano ka je ga tuwon ka ci na zuba maka. Don wannan ina ƙarfin imani wannan, na ta samu ƙarshen imani wannan, ƙarshen rahaman Allah. Ita kuma ‘ya'yanta ga an zuba musu abinci a kwano lafiyayye, yana kallon su, wannan da ƙwashe shi, wannan ya ja shi, oh, la ilaha illallah. Yau gashi ya zama wani babban ma'aikaci, wani inspector na police. In ya zo gidan ma har wani jiki take yi, yau ɗana zai zo daga Lagos. Duk bayan kin gama rakwashin ki na yaro, ta sa uban ya ta mishi duka, ce ya mata sata ko ya zage ta, inda ba baki da zai ce ƙarya ne. Wallahi mu ji tsoron Allah, wasu irin wannan abun ke hana su kalmar shahada, irin sai yake hana su gama da duniya lafiya. A zamanin da idan mace take tana irin wannan muguntan, in ta zo haihuwa sai an kira waɗannan yaran take ma zalunci sun rakwashe ta dan ta haihu. Allah, don Allah ku yafe min na, sai sun rakwashe ta, ji don kwashe ta. Allah ya samu dace. Kada mu zama kaman kaji, yawanci mata kaman kaji muke ji, in ba namu ba ne zalunci ruwa ruwa, in ko ƴaƴanmu ne fa mu ta su shafe su. To ki sani wata rana shi gaba ƴaƴanki, ƴaƴan naki kike ganin su ba su za su amfane ki, za su amfane ki ba. Ƴaƴan ƴan uwanki, wallahi akwai wasu mutane suna ɗauko ƴaƴan wasu duniya daban su kawo gidansu, ki ta kula da su, ki ta kula da su, kai ka ce suka haifa saboda tausayi. A ce wannan haji ƴaƴanki ne? Ƴaƴana ne ko ƴaƴan ƴan uwana ne nake so ni ma a riƙe su. A lokacin nan ba za sai su nuna mu ƴaƴan ma sun fi son su kamar sun fi son su fiye da ƴaƴansu ma. Domin a Zariya ba zan manta ba, a nan Madaka akwai almajirin da wasu mutane suka riƙe shi, ya zo da ainihin irin ƙazuwa ɗin nan ina susa, sai mai matan gidan ta ce, Alhaji ni ko wancan yaron ina so mu riƙe shi, alabashi ya zama in zai je makaranta ya je makaranta, ya zo gidan na ci abinci. Yace kama shi ki wanke shi. Ta kama shi ta wanke ƙazuwan nan tas, ina kuka tana gogewa. Suka kai shi asibiti aka yi mishi magani. Suka je wurin malamin suka ce Allah wannan yaro ka ba mu shi, alabashi ya rinka zuwa makaranta lokacin karatu ya je, in ya je ya dawo gidanmu.
Malami ce to shikenan. Aka faɗa ma iyayensa. Ƙarshen ta ya sa shi a boko, makarantar boko, yana zuwa allo, yana zuwa boko. Sai da wannan yaron ya zamo kwamishina a Kaduna State. Jama'a musulunci. Ya zo dattijan nan ya gaza, shi ke kula da gidan wannan mutumi, ‘'ya'yayensa, karatunsu, komi ya kula da su. Kuma ka kumanta da ya girma, kafin shi tsohon ya rasu, ya aura mashi ‘yarsa, ya ba shi fili babba a Zaria kusa da gidansa, ce wannan naka ne. Yau gashi su ne, shi ne babba, shi ya ɗauka mutane a Zaria kala kala. Ka gani yau a musulunci ba mu san da za a abu nan, ƴaƴan da muke hawa ba mu sani ba ko za su amfane mu ko za mu amfane su, ba mu sani ba. Don haka mu girmama mutane. Ina su Sardauna, ga su nan sun samu ɗaukaka. Waɗansu haka za a ga sarakuna lokacin Sarki Jafaru, Malam Jafaru ɗin Siyaku Zaria, Sardauna ya zauna wurin shi. Ga irin su Aliyu Jama'a, ya zauna wurin Sardauna, a wurin Sarki Jafaru, duk a Zaria tare da iyayenmu da sunsu. Da siyasa ya zo, ai Sarki Jafaru ya ce to ni ga Sardauna shine nawa. Bai ce ga ɗan Zaria ba. Sardauna ce ni Sarki Jafaru ga Sardauna shine nawa na zaɓa a siyasa ya fito, kuma ya ci siyasa. Don haka sai da ya fara gina Zaria kafin gina Sokoto. Jami'an Ahmadu Bello na Zaria ya ce a yi a nan. Makarantar koyon tuƙin jirgin sama ya ce a yi a Zaria. Jaji ya ce a yi a Zaria. Makarantar sojin sama ya ce a yi a Zaria. Daffan sojoji a yi a Zaria. Duk saboda wannan mutuncin da aka yi mishi a Zazzau. Don haka al'amari yana da kyau mutum ya zama kai je kawai naka ne kawai kake so. A gani ga sun da yawa a samu dace. Allah ce wa rafa'anahu makanan aliyya, muka ɗaukaka shi ɗaukaka mai daraja mai girma. Aka ba shi ɗaukaka da daraja da annabci. Me gaba Allah ma?
أولئك الذين أنعم الله عليهم من النبيين من ذرية آدم وممن حملنا مع نوح ومن ذرية إبراهيم ومن ذرية إبراهيم وإسرائيل وممن هدينا واجتبينا إذا تتلى عليهم آيات الرحمن إذا تتلى عليهم آيات الرحمن خروا سجدا وبكيا.
أولئك الذين أنعم الله عليهم من النبيين من ذرية آدم وممن حملنا مع نوح ومن ذرية إبراهيم وإسرائيل وممن هدينا واجتبينا إذا تتلى عليهم آيات الرحمن خروا سجدا وبكيا. Allah ke cewa waɗannan mutane, kaga an kawo bayani akan annabawa tun daga Annabi Zakariya, aka zo Yahaya, aka zo maganar Maryamu, aka zo Isa, aka zo wane?
Ismail.
Aka zo Musa ko aka Isma'ila ne?
Musa tukuna Ismail.
Aka zo su maganar su Annabi Ibrahima, Ishaqa da Yaquba ko Zakariya, Yahaya, aka zo Musa da Isma'ila, aka zo Idrisa ko. To don haka Allah ya ce to waɗannan bayan Allah da aka zano ɗin nan, to ulaika allazina an'ama Allahu alaihim, waɗannan bayan Allah su ne waɗanda Allah ya ni'ima a gare su, yadda ya ba su annabci, ya zaɓe su da ɗabi'u kyawawa, ana koyi da su har ƙarshen duniya. Don haka aka ce a nan an'ama Allahu alaihim minan nabiyina, su ne wanda Allah ya ni'imtar da su daga cikin annabawan Allah.
Min zurriyyati Adama ko?
Na'am.
Su ne daga cikin zuriyan Adamu. Daga cikin zuriyan Adamu yuridu ana yana nufin Idris wahadahu shi kadai anan. Wa mimman hamalna ma'a Nuhin, da wanda kuma muka ɗauke su cikin jirgin Annabi Nuhu. A yuridu Ibrahima a wahadahu shi kadai. Yuridu Ibrahima wa min zurriyyati Ibrahima yuridu Isma'ila kenan. Zuriya Annabi Ibrahima shine kamar Isma'ila kenan. Wa Ishaqa da Ishaqa, wa Yaquba da Yaquba. Wa min zurriyyati Isra'ila ko?
Na'am.
Sannan kuma mun ɗaukaka ma daga cikin zuriyan Isra'ila Annabi Yaquba kenan. Waye zuriyan Isma'il Annabi Yaquba? Su ne yuridu Yusufa da Musa wa Haruna da Harun da Zakariya da Yahaya wa Isa. Dukansu fakana li Idris wa Nuhu sharful qurbi. Annabi Idris da Annabi Nuhu suna da martaba na kusantuwa, suna da kusanci. Ai shi kaga Idrisu jika ne na Annabi Adamu. Annabi Shitu shine kaman kusa kusa da Annabi Idris. Shi kuma Annabi Idrisu kakan Annabi Nuhu ne. Zuriyan Annabi Adamu ne. Don haka wani Ibrahim sharaful qurbi. Li Ibrahim, Annabi Ibrahim ana yana da ɗaukaka na kusantuwa, na kusanci da Annabi Nuhu shi ma. Wani Isma'ila, Annabi Isma'ila, wa Ishaqa da Ishaqa, wa Yaquba da Yaquba, sharaful qurbi min Ibrahima. Su kusa da kusanci da Annabi Ibrahim, ƴaƴansa ne da jikoki. Wa mimman hadaina, haka daga cikin wanda muka shirye da su, suna cikin wanda muka shiryar da su, muka ɗaura su akan hanya madaidaiciya. Waje ta bayyana, muka zaɓe su, muka ɗaukaka su. Me gaba?
إذا تتلى عليهم آيات الرحمن.
Iza tutula alaihim ayatul rahmani, idan ana karanta musu ayoyin Allah mai rahama, me suke yi?
خروا سجدا وبكيا.
Kharru sujjadan, sai su silmiyo ƙasa suna sujjada, wa bukiya, suna kuka. Wato ana musu bayanin ayoyin Allah, ikon Allah da sauransu, zaka suna yawan komawa ga Allah tawadi, suna yarda da Allah, imani na kama su. Idan ana musu wa'azi sai kuka, sai rawan jiki. Ba fa irin kukan mu ba na wannan zamani, mu gama kukan kuma koma mu riƙe mutunci a gida. Eh, kukan ya kama ki, yanzu ga wasu an mutuwa a anguwa su ta rawan jiki za su wuce, wance ta rasu, wayo Allah na, Allah jikanta. Ba zai hana an koma gida bayan kwana ɗaya an manta da mutuwan ba. Da wannan mai kukan mutuwan nan za a haɗa baki a je a cuci wata, ai gulma. Jama'a musulunci, wannan mutuwa namu ina zai kai mu? Ya kamata mu kan faɗa alsa kukan da muke yi ya zama kukan hazuci. Za mu dace. Arama mai gaba.
فخلف من بعدهم خلف أضاعوا الصلاة واتبعوا الشهوات فسوف يلقون غيا.
Ana so idan mutum ya zo wannan aya ya sujada, to samu na da idza wannan aya, idza tutula alaihim ayatul rahmani, a idan an karanta musu ayoyin Allah mai rahama, wato sujjadan ko sun kasance suna yin sujada kuma suna yin kuka. Ay hum yasma'una idza tuqra'u alaihim ayatul rahmani wa yasma'unaha, ay yasma'una ilaiha, suna sauraranta, kuma sujjadan suna komawa ga Allah su sujjada da kuka, suna kuka. Jam'u sajid wa baka, ay sajidina wa hum yabkuna, suna yin sujjada kuma suna kuka ana karanta musu suna sallah. Don haka ana so idan mutum ya zo a wurin karatun Qur'ani yana da tsarki ko kuma yana cin sallah, in yana so zai sujada menene tilawa. Za mu dace. To don haka Allah sai yake cewa
فخلف من بعد.
Fakalafa, to kafin shi, fakalafa min ba'dihim khalfun ko? To bayan wannan gashi an samu mutanen kirki sun zo farko, sai aka samu masu mamayansu wasu suka biyo bayansu. Yanzu kamar Isra'ila nan da ake take bala'i a duniya, asalin ta faɗin uwa annabawa ce, iyayensu kakanninsu annabawa ne fa. Yau gashi an samu halafa, an samu khalfun, waɗansu mamaya sun gaje su, sun zo bayan su, sun canza ɗabi'a. Kakanninsu musulmai ne, annabawa ne, Yau su sun canza, an samu khalfun, waɗansu mutane wanda suka biyo bayan mutanen kirki, su kuma sai suka ɓata, suka zama 'yan banza, ba 'yan mutanen kirki ba. Da kare mu. To sai aka samu irin wannan mutane da suka zo bayan wa'ancan mutanen kirkin nan, shine fa khalafa min ba'dihim khalfun. Sai aka samu an su wato jama'a wanda suka zo bayan mutanen farkon, ai aqibi su'in, mutanen banza, munanan mutane. Maimakon su an samu mutanen kirki a farko, to su wanda suka biyo bayan su sai zama lalatattun mutane wanda ke ba masu gadon kirki ba. Ada'u salata, me ɗabi'a da suke yi? Suna wulaƙantar da sallah. Wattaba'u shahawa, suna bin sha'awa sha'awar rayukansu, aika na saɓon Allah. Ai ahmaluha, suka tozartar da sallah. Fatarakuha, suka bar sallah. Fakanu bizalika kafirina, don haka suka zama kafirai saboda ba sallah. Yanzu wanda baya sallah to kafiri ne. Don haka akwai wanda suke suna sallah amma sai sun ga dama. Akwai wanda suna sallah sai sun ga mutuwa. Akwai wanda suna sallah sai azumi wasu Ramadana ya zo. Akwai wanda ma suna sallan in sun ji ba su da lafiya, sun ga za su gargaɗa ga Allah, sannan sa a fara sallah. Amma lami lafiya ba sa sallah. Kai, wani ma bai sallan sai dai a yi mishi sallan. Eh mana, sai dai ya mutu a kashe masallaci a yi sallan gawa. Wani an ce ma bai taɓa taka kafan shi ya je masallaci ba, sai in ya mutu ne za a ɗauke shi a kashe masallaci sai ya sallah, sai a mai sallah. Don haka ina lalacewa da ya kai wannan musulmi? Ba haka aka ce wata baiwa Allah amarya ba, an mata kwalliyan amarci, za a kai ta gidan miji. Sai lokacin la'asari ta ce, "Ni gaskiya sai na sallah." An ce, "Haba, kake wanke wannan." Kaji fa ƙawayenta, "Kake wanke kwalliyan, ki bari sai an kya rama." Ce, "Ni zo mutu, wallahi sai na sallah." An ga ana ta tsoki, ana sa tsoki. Ta ce, "Ku bar ni in sallah na." Ashe ajali ne yake kiranta. Wayo ni, ashe ajali ne. Gashi ba ranar biki an sha shagali, an sha kwalliya, ashe za a koma ga Allah. Ko ɗakin miji ma ba za a kai ta ba. Tana sallar nan ta sujada, aka ji shiru. Sai da aka zo aka ɗan tunkuɗe shi, aka ta faɗi ta rasu. Shikenan kuma. To ina masu kiɗa? Sai a tarkata iyaka iyaka a tafi gida. Ina ƴan ƙawaye masu to kowa sai kuma hankali ya tashi. Masu kwana yi, masu sallar lamina yi. Don haka kan mai tsammanin wai sai wani lokaci ne za mu tabar duniya. Lokacin da Allah ya so mu zo shikenan. Ya hajiya ina kira, shikenan. Kafin saƙon ɗaya an gama da ki. Ustazu to zo, lokaci yayi, sai dai ka zo. Ba mai ƙi in Allah ce zo, ba mai cewa a'a. Ba ka san ma lokacin za ka tafi ɗin ba. Don haka mu ji tsoron Allah don musulunci. To sai aka samu waɗansu mutane magada suka gaji waɗannan mutanen kirki, amma ba su gaji halayensu ba. Ada'u salata, suna tozarta sallah. Wattaba'u shahawat, suna bin sha'awa sha'awar rayuwarsu. Ai in gamisu fi zunubi, suka nutse cikin zunubai. Wal ma'asi, da saban Allah, ka zina, kaman zinace zinace daga tai kaman awaki, kaman dabbobi, wa shurbil khumuri, da shan giya da shaye-shaye. Mutane ba su zama da dole suke wannan ɗabi'a, ba su iya kula da sallah. Duk mai yawan zina ba zai iya kula da sallah ba. Mai yawan shan giya ba zai kula da sallah ba. Wata yana cin ya bugu, ba zai iya sallah ba. A gani? Fasawfa yalqauna gayya. To su sani wallahi za su haɗu da gayya, za su haɗu da abin da ba su so na azaban Allah, za su haɗu da fushin Allah. Gayya kenan. Wasu malamai sun fassara gayya, suka ce gayya wata rijiya ce a tsakiyar wutan jahannama. Ita kanta jahannaman tana jin tsoron kada ruwan rijiyan ya tsallo ya same ta saboda tsananin zafinsa. To ina kuma mutum nama mai nama a jiki, a jefa ka a cikin wannan, ka zama sauri shikenan. To Allah ce mene gaba?
إلا من تاب وآمن وعمل صالحا فأولئك يدخلون الجنة ولا يظلمون شيئا.
Illa man taba wa amana wa amila salihan ko?
وعمل عملا
Wa amila amalan salihan.
وعمل صالحا فأولئك
Illa man taba wa amana wa amila salihan fa ulaika yadkhuluna aljannata wa la yuzlamuna shay'a.
يدخلون
Allah ya ce, da Allah ya ce za su haɗu da azaba ko za su haɗu da gayya. Allah ya ce to illa man taba, sai dai wanda ya tuba, da yana wasa da sallah ya gyaru ya zama mutumin kirki ya natsu. Illa man taba, sai dai wanda ya tuba, ko da shirka mai ke yi, ko da zuwa wani boka kike yi, hajiya kika ji tsoron Allah ya kama ki kika bari, kike ta istighfari, to Allah zai yafe miki abin da ke a baya. Shi kan shi bokan mai bokancin in ya tuba Allah zai karɓe shi. Kai Allah da a ce ba tuba ai da an bani, da duk ba mai shiga aljanna, da ba a tuba ba a yafe mana laifin mu da muke yi. Haka yarinya wanda ba ta sallah sai ta aure, sai gana shi abin ba haka ba ne, kika tuba kika fara gyara, to illa man taba. Amma za ki rarra masallolin da baki yi ba, ki tara mako wanda bai daɗe bai sallah ba, to sai ya kiyasta kullun in yi sallah, ko kullun ya sallah biyar, ko kuma duk in zai sallan ranan ya yi wata ya sallah biyu kullun haka ai ta yi har sai ya ji ya natsu cewa ya biya sallolin da bai yi ba. Don haka illa man taba, sai dai wanda ya tuba, wa amila ko wa amana ya imani, wa amila salihan ya aikata aiki na ƙwarai bayan da ya ɓanna, fa ulaika yadkhuluna aljannata.
وآمن
To irin waɗannan mutane suka yi tuba na gaskiya, suka aikata aiki, suka yi imani, suka aikata aiki na ƙwarai, suka tuba ga laifukan suka yi da, to fa ulaika, irin waɗannan mutane, yadkhuluna aljannata, su ne wanda za su shiga aljanna, za su shiga aljanna. Wala yuzlamuna shay'a, ba za a zalunce su da komai ba, ba za a rage musu aikan da suka yi alheri ba, Allah zai ba su. Ya Allah mai rahama ne. Inda Allah bai da yafiya, da kafiri bai ba karɓe shi ba. Amma kafiri ya yi zina, ya sha giya, ya kashe mutane, ya yi abubuwa na, amma ya zo ce ashhadu Allah ilaha illallah, na shaida cewa babu an bauta da gaskiya sai Allah, wa ashhadu, ko na shaida cewa anna Muhammadan rasulullah, lalle annabi Muhammadu manzon Allah ne, shikenan fa. In ya faɗa liwaji da gaske shikenan, ya zama kaman jariri da aka haifa yau, an share mishi laifukan da ya baya. Ai wannan ya more. Me ya rage mishi shine ya aikata aiki na ƙwarai, ya tara aiki. In kuwa har wanda ya zama musulmi bai musulunta ya fi kai wanda ka daɗe a musuluncin ya fi ka, to ka zama sakare. A ce wanda kai da ka daɗe a musulunci aka haifi cikin musulunci bai kasa aikin kirki mai yawa, wanda har wanda ya shiga musulunci wanda bai daɗe ba ya zo fi ka, ai ko kai asara. Don haka sai a ƙara tsamara. Da yawa da yawa za ga wasu sun musulunta, sun zo sun zama mutanen kirki, sun zama masu ilimi, masu da'awa, masu gina addini, masu ibada, har fiye da wanda aka haife su a cikin musulunci. Da ina mata da suke cewa sabon tuba? Ai sabbin tuba ne. Wace miki ita maganar sabbin tuba? Sai sabbin tuba sun shige aljanna sun baki. Yi aiki kawai, ba ruwan Allah da sabbin tuba. So da yawa za ga mutum ya musulunta yanzu kuma Allah ya karɓi ransa, mu shikenan shi ya tafi lahira bai da zunubi ko ɗaya, dan aljanna. Sabbin tuba kenan, tsohon tuba dai karama. Don haka ba a gori, ba a gori. Mutum ya auro wanda ba ya auro ta musulunta, sai a ta mata kaman kaza, kaman bako kaza, za a mai da ta a gidan. Ana nuna mata hanci, ai wancan tubabbiya ce. Ke kuma ga ki ƴar gida, ba ki wani aikin kirki, sallah ma sai kin ga dama ki. Amma ga sabuwar tuba can, kullum sallah, hijabi har ƙasa, niƙafi, ƙarfin imani, kwatin Qur'ani, kila ma ta haddace Qur'ani, ta baki. Ke tsoho tuba muke ba yanzu, ko ba ko ne? Maka a daina irin wannan. Allah shine mai komi, mai rahama. A sa mu dace. Ba wai sai Bahaushe ya bace kawai ya shiga aljanna.
Ko ɗan China ce ta shiga musulunci yanzu ta aikin Allah, sai ta riga Bahaushiya. Ba ruwan Allah. Ga annabin Allah, matarsa ta shiga wuta. Annabin Allah ne fa, amma matarsa, annabawan Allah guda biyu, amma matansu wuta za su. Na ƴan ƙannina, wa za ta faɗan mini matan annabawa guda biyu da aka ce su ƴan wuta ne, aka faɗi su a Ƙur'ani ƙarara? Matan annabawa guda biyu, amma an faɗa cewa su ƴan wuta ne saboda ba su bin annabawan, sun yaudari annabawan Allah. Wace ce na farko? Matan wane? Matan Annabi Lut. Allah miki albarka hajiya, Allah kake Maka da Madina, za ki gama da iyayenki lafiya. Bukatunki na ahi Allah ya biya miki yarinya. Sai wace kuma? Wata mata ce kuma matan annabi, amma ƴar wuta ce. Mata annaba guda biyu aka faɗa a Qur'ani. Na kan ba ku ansa, an fara karanta ayan, ba zan ba ku ansa ba. Daraballahu masalan lillazina kafaru imra'ata wa imra'ata. An ce akwai matan Annabi Lutu ko? To sai kuma ɗayan matan wane? Imra'ata Ludin wa imra'ata mene? Mutum na farko ban faɗa ɗayan ba ai. Wata mata ce kuma matan wani annabi? To eh? To Lutu ne kawai? Annabi Lutu da matan Annabi Nuhu. Ina gan kan aya ma mai alama. Daraballahu masal ladzina kafaru imra'ata Nuhin wa imra'ata Lut. Allah ya buga misalin wasu mata kafirai su biyu. Wasu mata kafirai aka Allah ce ba. Mata kafirai. Mata Annabi Lutu da mata Annabi Nuhu. Mata Annabi Nuhu da mata Annabi Lutu. Kana ta tahta abdaini min ibadina salihin. Sun kasance ƙarƙashin bayinmu salihai, Annabi Nuhu da Annabi Lutu. Matansu ne fa, amma sun yaudare su ne. Yasa wasu mata suna da yaudara, suna maka kamar suna kirki ne, amma kuma kunama ce. Allah ba wanda kurke ba. Kaman na Allah, amma kuma muguwa ce. Wallahi ku daina, ku kula. Yadda fuskan ki yake a fili faran faran, har zuciyanki hajiya. Yadda ke yaban mijinki a gabansa, a cikin zuciyanki. Kada ki ta yaban shi, in ya fita kin a wawa kina zagi. Eh mana, in ya baki kwandala ki yabe shi, in ba kwandala ki zage shi. To kada ai haka. To haka mata Annabi Lut, mata Annabi Nuhu da mata Annabi Lut. Kana ta tahta abdaini min ibadina salihaini. Sun kasance a ƙarƙashin bayin mu salihai. Fa khanatahuma, sai suka yaudare su. Suka nuna kamar su mu'minai ne, a hali ko ba mu'minai ba, suna taimaka ma kafirai. Falam yughniya anhuma min Allah shay'a. To su sani ran lahira waɗannan annabawan guda biyu ba za su iya wadatar da waɗannan matan, ba za su iya ceton su daga azaban Allah ba da wani abu ba. Ko da mijinki babban alarama ne, mahadacin Qur'ani, ke kuma kina nan kina rashin mutunci, zai ce ai mijina alarama ne zai cece ni ran kiyama. Ke ba wannan ai kowa ta kan shi ke ranar nan. Ai mijina wani babban limami ne, ai ko ban sallah ba, ai aka ce zai cece ni, zai ci gida mutanen gidansa. In ji wane? Sai ka zama mai imani ake ceton ka, ai mai aikin kirki. Don haka ran lahira ma bari ku ji abin da Allah zai ce musu, za a ce a musu ran lahira waɗannan matan guda biyu ɗin nan, mata Annabi Nuhu da mata Annabi Lutu, ran lahira ga irin magana da Allah zai ce a ce musu, wa qila dukhulun nara, za a ce musu ku shiga wuta, ma'ad dakhilin, tare da masu shiga wuta. Kun ga irin manyan annabawa ne masu daraja fa. To ina muke mun zamani yanzu? Ta an tsauna, an tauna tsakuwa don mene? Mene? Aya ta tsoro. Matan manyan annabawa gashi za a tura su a wuta saboda ba su bi Allah ba. To ina kun dan ku ci ku ba mu ku ci ku ci. Ya ma ƙarfin imani yake a haɗa nasu? To don haka in gemun ɗan uwanka ya kama da wuta, shafa manaka ruwan sanyi. Wasu malamai suka ce ba ma ka shafa ruwan sanyi ba, ka je ka taya shi a kashe wutan, sannan ka zo ka shafa manaka. Ko ka shafa manaka ruwan sanyin, kuma ka je ka taya shi a kashe nashi wutan. Allah sa mu dace. Duk ran lahira Yawma yafiru al-mar'u min akhihi, dan adam zai guje ma dan uwansa, wa ummihi wa abihi, ya guje mahaifiyarsa da babansa, wa sahibatihi wa banihi. Ranar da mutum zai guje ma matarsa da 'ya'yansa. Li kulli imri'in minhum yawma idhin sha'anu yughni. Ranar nan kowa ta kansa yake. Wujuhu yawma idhin musfira. A ranar nan waɗansu fuskokin waɗansu mutane ranar nan suna cikin annashawa, suna cikin fara'a. Dahikatun mustabshira, suna masu dariya, suna masu murmushi, suna masu bishara, sun samu aljanna. Amma fa wa wujuhun yawma idhin alaiha gabara. Amma waɗansu mutane a ranar kiyama ɗin nan suna sun yi ƙura, sun yi bututu, sun yi bututu, baƙin ciki ya dame su, tarhaquha qatara, damuwa da wulaƙanci ya rufe su, sun san za su wuta. Allah kare mu. Saboda an yi ɓanna a duniya, ba aikin Allah a duniya ba. An yi iblisanci kala kala, an yi abin da Allah, abin da aka dama a yi, shi sa Allah sai ya saka musu da bala'i. Allah ya ce to tarhaquha qatara, watan wulaƙanci da bala'i ya tabbata kansu, ta rufe su. Su wane ne waɗannan mutane? Ulaika humul kafaratul fajara. Irin waɗannan mutane za su samu wannan wulaƙanci su ne kafirai a duniya, fajaratu kenan. Amene ulaika humul kafaratu, su ne kafirai a duniya, fajaratu kun fajirai a duniya.
فجر.
Na kare mu. Lokaci na tafiya ku? Saura minti 5 ne da ɗan saura a shi. Masha Allah. Wannan kenan. Illa muka tsaya akan abin ne?
إلا من تاب وآمن.
Illa man taba wa amana. Sai fa wanda ya tuba bayan da yayi ba ina wasa da ibada, baya sallah, baya kula da, to illa man taba, sai dai wanda ya tuba wa amana, yayi imani da Allah sosai, wa amila, ya aikata aiki salihan na kirki mai kwai na ƙwarai mai kyau. Fa ulaika, to irin wa'annan mutane, yadkhuluna aljannata, za su shiga cikin gidan aljanna, wala yuzlamuna shay'a, ba za a zalunce su da wani abu ba, ba za a tauye musu ladan su ba da wani abu ba. Wannan kenan. Allah ma muje.
جنات عدن التي وعد الرحمن عباده بالغيب إنه كان وعده مأتيا.
جنات عدن التي وعد الرحمن عباده بالغيب إنه كان وعده مأتيا. Allah ya ce jannatu adnin, jannati adnin, gidajen zama, gidajen aljanna. Jannatu aljanna guda ɗaya, jannat jam'in aljannatai, gidajen aljanna kenan. To jannati adnin, gidajen aljanna na dundundun ne adinin, ba magana kuɗin haya ya ƙare, gidan aljanna na zama har abada, ba maganan gidan haya ba ne. Yadkhuluna, za su shige ta, inji Allah. Ai za su shiga cikin gidajen aljanna na dindindin har abada, ai khalidina fiha, za su dawoma a ciki. Yadkhuluna hako za su shige ta, ai ma'a a zumala'ihim salih, tare da mutane ƴan uwansu, abokansu na kirki. Don haka yadkhuluna aljannata, za su shiga gidan aljanna na har abada, shine jannati adnin allati a ko Wa'adar rahmanu ibadahu bil ghaib.
وعد الرحمن.
Gidajen aljanna nan da Allah ya musu alƙawari, ya yi alƙawari ga bayansa na kirki. Don haka waɗannan mutane za su shiga gidan aljannan, aljannan Ubangiji. Wala
إنه كان وعده مأتيا.
Na ne?
جنات عدن التي وعد الرحمن عباده إنه
Yawwa. Jannati adnin lati wa'ada rahmanu ibadahu bil ghaib. Gidajen aljannan nan ne za su shiga na zan dindindin, adinin kenan. Ai basati ne iqamati abadiyya, gonakai, gidaje na lambuna aljanna, gidajen aljanna na zama har abada wanda zai shiga da su.
إنه كان
Allati wa'ada rahmanu ibadahu bil ghaibi ko?
Na'am.
Wanda Allah ya yi ma bayinsa, Allah mai rahama ya yi ma bayinsa alƙawari a ɓoye, ai wa'adahum biha, Allah ya musu alƙawari da ita aljanna din. Wa hiya ga'iba, alhali ban santa ba, ba taɓa ganin aljannan ba, labari ake bamu kuma muka imani akwai aljanna.
An ce akwai gonakai, akwai itatuwa, akwai ɗakuna, akwai gadaje, hatta katifa ma sai da Allah ya faɗa mana akwai katifu da matasai. Oh, aka ce fiha menene? Sururun marfu'a. Har fa Allah faɗa duk mu ƙara tabbatar cewa akwai a gidajen aljanna. Fiha sururun marfu'a, cikin gidajen aljanna akwai surur, sarirun, gado, surur, gadaji, marfu'a, manya, masu laushi. Za ko ina matashi ne, din da ki sharfa kafanki laushi ne, ba irin na duniya ba, sauro da dame ki. Ko ina kika harba kafa ko da hannu laushi ne, ki ta burgima abinki, kima Allah aiki. Ila a duniya baki kwanta akan matashi ba, ila kan tabarma ke kwana, ko kan irin abun nan, irin gadon karan nan, ko kan kwalaye a manaji a kwanta. To a can kin wuce nan, kin samu ɗaukaka. Wa akwabun mawdu'a, akwai cups na shan shayi, ga su an ciccika su da ruwan zuma, ruwan madara, ruwan suna nan an zuba akan tebur. Wana mari'u masfufa, ga matasai nan filo filo, matasai an sa su a sau sau, din da ka dama ka sa kafanka da hannunka kai matashi mai laushi. Oh, aljanna. Wa zarabiyu mabasusa, akwai katifu manya wanda aka shimfiɗa su suka yi bisa irin gadon ango da amarya ɗin nan, wanda ya fi wannan ma, wanda baya lotsawa, ba fitsarin yaro, a ce yaro ya fitsari, ba shi, ba fitsari a aljanna, sai dai zufa kawai ya fito a jiki, ko kin ci abinci sai dai zufa kawai. Amma a ƙazanta a aljanna ba fitsari, ba ma yaron jariri, ba a haifan jarirai a aljanna. Nan mata kun daina haihuwa kenan, ba magana haihuwa an kun je aljanna. Nan gidan duniya ne ake haihuwa, ai wannan, ai wannan. Can kuwa yadda yake budurwa ya dawo da ke shekara 28 zuwa 30, cikakkiyar budurwa. Kullum haka zaki zo har abada kina na budurwa, ba tsufa, ba maganar ciwon malaria, a ta auna mana allurai ana cutar mu, liba shi da su ciwon typhoid da menene ya ƙare. Don haka Ubangiji sai siffanta cewa a cikin aljanna akwai gadajo, akwai katifu, akwai kofi, akwai kaza. Sa'an nan a cikin gidan aljanna akwai, cikin gidan aljannan aka ce akwai wani irin drinks wanda Allah ya aji, yana da sunan citta. Wa yusqawna fiha ka'asan kana mizajuha zanjabila. Ana shayar da 'yan aljanna wani irin giya mai daɗi wanda ɗanɗanonsa flavor na saki, flavor na citta, ginger drink. Shine matan na zamani suka koyo ginger drink muna sha. To akwai a aljanna.
Ya jama'a, mutane suna waje.
To don haka muna roƙon Allah ya sanya mu wannan gida mai albarka. Ya kan manta yau Juma'a, saboda ana zuwa masallaci da wuri. Muna roƙon Allah ya sa abin da makaranta ya mana amfani duniyar mu lahirar mu. Allah ya sa wannan azumi ya zama karɓaɓɓe ne wurin Allah. Allah ya ba mu ladan aikin alheri da muke yi. Ƙungiyoyin mata na masu ƙoƙarin taimakon mata da haɗa